A yayin da wasu 'yan Najeriya ke alasan barka da bikin babbar sallah ta bana, wasunsu kuma saɓanin hakan suka shaida. A ranar Laraban nan ne aka gudanar da bikin sallar ta laiha a faɗin ƙasar da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar. Bayan da aka gudanar da hawan Arfa a ƙasar Saudiya ranar Talata. Al'ummar musulmi na ci gaba da shagulgula na bikin sallah, wanda akasari ya ƙunshi rabe-raben nama da soye-soyen naman. A jihar Katsina, a cewar Malam Abubakar Jafar, an gudanar da sallar cike da bukukuwan al'adu na Hausawa da sarakuna ke yi, saɓanin yadda yake a wasu shekaru da aka sha fama da matsalar tsaro da kuma killace al'umma sanadin cutar COVID-19.
A bana ce an yi sallah irin kamar wadda ba a taɓa yi ba, yanda sarakunanmu na gargajiya suka ba da haɗin kai a ƙasar Katsina, suka nishaɗantar da mutane ta hanyar raya al'adar Hausar da muka saba da ita tun iyaye da kakanni. Su wannan ma kaɗai alhamdulillah. Sannan mutane mun yi an yi baki iyakar ƙoƙari wurin ganin an gudanar da bikin sallah yadda ya kamata. Muna roƙo da fatan Ubangiji Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗaɗa.
A jihar Kano da ke makwabtaka da Katsina, Malama Hauwa Ahmad ta labarta mana yadda ta yi nata bikin sallar. Duk wata cece kucen siyasa da ya dabaibaye jihar bayan da sabon gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya fara gwamnatinsa da rushe wasu gine-gine da tsohuwar gwamnatin Ganduje ta yi.
Ah, wallahi sallah babba, alhamdulillah, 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 mun ji daɗin wannan sallah babba da aka yi shi cikin kwanciyar hankali. Allah ya hohore wa jama'a sun yi layya, waɗanda ba su samu sun yi ba kuma an yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya hore musu.
To sai dai Malam Babangida Yakubu a jihar Adamawa ya ce abun ya sha bamban.
Halin da aka shiga na maganan janye tallafin mai da aka yi nan da halin da aka shiga na rashin kuɗaɗe da sauransu dai da tashin abinci da sauransu, sallan ba ta yi armashi ba. Don ni a babu a zamana dai na kai shekara 10 ina sallar layya, ban taba shiga sallar layyan da ya shiga mini duhu a irin wannan karon nan ba.
A jihar ta Adamawa ma gwamnatin jihar ta sanar da maido da gaisuwar sallah na sarakuna ga gwamna wadda aka soke a baya sakamakon COVID-19, amma sai dai gaisuwar ta takaita ne ga babbar sallah kaɗai. Daga Jamhuriyar Nijar, Malama Barira Ibrahim a Damagaran ta shaida mana yadda su kuma suka yi nasu bikin sallar.
Babban sallah, alhamdulillah, mun gudanar da shagulgula, mun tahi idi, an yi sallah an komo. Dama aiki na maza an yi yanka, mun zo mun yi gyaran hanji, mun dawa hanji, mun yi raba-raba haka sadaka. Bayan mun yi da hanji mun rarraba, sai kuma washe garin sallah kenan muna yin soye da wani sauran aikace-aikace haka. Mun yi tukuɗi da hura mun sha kuma. Gaskiya aka ci nama abincin sallah bai ya shiga. Kenan dole sai a ka samu wani tukuɗi ko kuma hura yake shiga. Wannan sallah mun yi ta lahiya, mun ƙare lahiya. Wanda bai yi ba ma yanka, Allah ba shi iko baɗi yayi inda ranmu da lahiyanmu. Ka ina yi layya, ni ko na yi layya rago ƙato kwa na yanka babba. A'a, da na wuri da na tsoho da na kishiyoyin uwaye na wajen bakwai muka yi.
A ranar 10 ga watan Zulhijja, wata na 12 kuma na ƙarshe a kowace shekarar musulunci, al'ummar musulmi a faɗin duniya ke gudanar da bikin babbar sallah, wacce ake yanka dabbobi nau'uka iri-iri da niyyar ibada, a kuma wadatar da naman abin da aka yanka ga iyali, sa'annan a yi sadaka ga waɗanda ba su samu damar yankawa ba. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.